Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyil karim, amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu albarka, malamai sun yi bayani daki-daki game da al'amarin riba da kuma haɗarin riba akan al'umma da kuma haɗarin riba akan wadda yake mu'amala da riba ɗin. Tabbas riba cuta ce da take da mugun haɗari akan al'umma, kuma take da haɗari akan shi wadda yake mu'amala da ita riba ɗin. Al'ummar da take mu'amala da riba ko mutumin da yake mu'amala da riba bayi gamawa da wannan rayuwa lafiya, matuƙar bai gaggauta tuba ya koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ba. Yana daga cikin illolin riba, ita dukiyar riba dukiya ce mai shafaffen albarka. Dukiyar riba dukiya ce mai shafaffen albarka. Duk abin da aka ce ba shi da albarka, to bai taɓa zuwa da alkhairi ba. Allah a cikin Alƙur'ani yake cewa yamhaqullahu riba, Allah na shafi albarkar riba. Saboda haka riba ba ta da albarka, ba ta da albarka. Duk abin da ba shi da albarka bai taɓa zuwa da alkhairi wa mutane a rayuwar duniya ko lahirarsu. Duk abin da mutum zai nema a wajen Allah, duk abin da mutum zai nema a rayuwarsa, ya yi ƙoƙari ya nemi abin da yake mai albarka ne. Idan dukiya ce, ana neman dukiya mai albarka ne. Idan 'ya'ya ne, ana neman 'ya'ya masu albarka ne. Idan matsuguni ne, ana neman matsuguni mai albarka ne. To dukiyar riba kwata-kwata ba ta da albarka. Dukiyar da ba ta da albarka, jama'a, ba ta taɓa zuwa da alkhairi. Yana daga cikin illar riba shine hana mutum kyakkyawar rayuwa. Duk mutumin da yake hulɗa da riba, matuƙar bai gaggauta tuba zuwa ga Allah ba, ba zai yi kyakkyawar rayuwa a cikin rayuwarsa ba, kuma ba zai gama da wannan rayuwa lafiya ba. Allah ya ambata a cikin Alƙur'ani game da maganan Yahudawa da kuma sanadiyar da ta sa Allah ya jefa Yahudawa a cikin mummunar rayuwa, shine cin riba. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, fa bi zulmin min alladhina hadu harramna alaihim tayyibatin uhillat lahum wa bi saddihim an sabilillahi kathira wa akhdhihim riba. Allah ya ce saboda tsaban zaluncin Yahudawa da yawan kange bayin Allah da suke daga tafarkin Allah, Allah ya ce muka haramta musu dukkan daɗaɗan ababa wadda zai inganta musu rayuwarsu. Muka haramta musu ababen da za su ci rayuwarsu ta inganta. Muka haramta musu ababen da za su sha rayuwarsu ta inganta. Muka haramta musu daɗaɗan ababa wadda za su ji daɗin rayuwa da shi. Allah ya ce wa akhzihimur riba, kuma daga cikin dalilin da muka hana Yahudawa da daɗin rayuwa, Allah ya ce cin riba da suke yi. Duk ma'abocin riba bayi rayuwa mai kyau, rayuwarsa ba ta karewa a cikin alkhairi. Ko dai a jarabce shi da wani kunci da wata musifa wadda wannan kuncin zai hana shi jin daɗin duk abin da ake jin daɗi a rayuwa, ko kuma a jarabce shi da wata cuta wadda sanadiyar wannan cutan duk abin da ake jin daɗin rayuwa da shi, wannan cutan za ta hana shi mu'amala da wannan abun domin ya samu ingantacciyar rayuwa. Yana daga cikin haɗari da kuma illa na dukiyar riba shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙirga ta a cikin as-sab'ul mubiqat. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ijtanibu sab'al mubiqat. Annabi ya ce ku nisanci waɗansu ababa guda bakwai masu halakarwa. Duk wanda ya samu kansa a cikin waɗannan al'amurra, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce to ya jefa kansa a cikin halaka. Abu na farko, Annabi ya ce shirka da Allah, shine tarayya wa Allah a cikin bauta. Abu na biyu, sihiri, harkar tsafe-tsafe. Abu na uku, kisan kai, a yi kisa babu gaira babu dalili. Abu na huɗu, Annabi ya ce cin dukiyar maraya. Abu na biyar, mutum ya gudu a filin yaƙi. Abu na shida, jifan kamammun mata waɗanda suka gafala daga al'amarin zina. Abu na bakwai, Annabi ya ce da cin dukiyar riba. Duk mutumin da zai ci dukiyar riba, to ya jefa kansa a cikin halaka. Yana daga cikin illar dukiyar riba shine ita riba yaƙar Allah ne, yaƙar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ne. Allah Maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin. Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, ku ji tsoron Allah, ku yi watsi da duk abin da kuke ƙara wa mutane na riba idan za ku ba su bashi. Allah ya ce in dai ku mu'minai ne. Sai ya ce fa in lam taf'alu, idan kuma kun ki ku yi haka, ma'ana kun ki ku daina harkar riba, fa'adhanu bi harbin min Allah wa rasulihi. Allah ya ce kusan akwai wani gagarumin yaƙi daga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Babu fitina da mutum zai samu kansa a ciki Kamar a ce akwai yaƙi tsakanin shi da Ubangijinsa, akwai yaƙi tsakanin shi da annabin rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yana daga cikin illar riba, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, "Arriba 73 baban, aisaruha mislu an yankiha ar-rajulu umma." Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce riba tana da babubbuka guda 37 na sharri, matakai-matakai guda 37 na sharri. Ƙaramin mataki, Annabi ya ce shi ne misalin mutum ya je ya sadu da mahaifiyar da ta haife shi. Shekul Islam Ibn Taimiyya yake cewa bayan shirka da Allah, Annabi bai faɗi wata magana da take da muni akan wani laifi kamar yadda ya faɗa akan al'amarin riba ba. Inda a ce iya uƙubar da yake tattare da riba kawai shine wannan misali da mutum ya buga, Annabi ya buga, misali da Annabi sallallahu alaihi ya buga cewa duk mutumin da yake hulɗar riba, misalinsa kamar wadda yake saduwa da mahaifiyar da ta haife shi ne. Wannan kaɗai ya isa mutane su guji riba, su ƙyamaci riba, su nisanta kansu daga riba. Yana daga cikin illar riba, maciyin riba la'ananne ne, tsinanne ne, matuƙar bai tuba ya koma zuwa ga Allah ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "La'anallahu akilar riba." Allah ya la'anci maciyin riba, Allah ya tsine wa mai cin riba, wa mukilahu, da wadda yake ciyar da riban, wa katibahu, da wadda yake rubutu akan riba, wa shahidaihi, da shaidu biyu da suke ba da shaida akan riba. Annabi ya ce duka Allah ya la'ance su. ‘Yan uwa masu albarka, duka waɗannan ababa da muka ambata na illoli tsoratarwa ne ga kowane musulmi wadda ya yi imani da Allah da ranar alkiyama, ya gudu da imaninsa domin ya kai zuwa ga tudun mun tsira. Domin duk yadda rayuwa ta yi maka daɗi, idan baka dace da lahira ba, to lalle makoma bata kyautata ba, kuma rayuwa bata kyautata ba. Sannan a nan rayuwar duniyan, kamar yadda muka ambata, maciyin riba bayi gamawa da wannan rayuwa lafiya. Al'ummar da ta tsunduma a harkar riba ba ta gamawa da rayuwarta lafiya. Allah ya tsare mu daga wannan mummunan al'amari, Allah ya nesanta mu, Allah ya tabbatar da digadiganmu akan imani da aiki mai kyau. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.